السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kullum na ƙarfafa ma yanwa muminin kirki, musulmin kirki, safe ka nufa neman abinci, ka shiga kasuwa ka nema abin da zaka ci, ka ta yawo, ka zo da dare ka ci abinci ka kwanta, a waye gari ka je kasuwa ka shagala, kowane mici ɗaya kusa da kabur kake. Wallahi kowane mici ɗaya tun da maman naka ta durkusa ta haife ka, duk mici ɗaya shi ka kusa da kabari. Ya za ka yi ka samu rabo? Don ka fito kasuwan ka saba ma Allah, ka yi abun kirki a can, to ka je wajen da ake ambato Allah, ka zama wajen da zaka ji mangaran Kur'ani mai ake cewa, ka je wajen da zaka ji mangaran shugaban tarikai wanda kan shi yake wanke ma sasa zuciya da hikdi da hasada da giba da cin haram da namima da rikice duniya, irin tabiyan da muke ciki. Da a ce wai kasan na a zagi annan Muhammadu, ai za ka yi musu sallah yadda ake kururuwan son manzon Allah, sha zuwa yi waƙa ana zagi annabi kana jinsa, baka da iko, ba ma ka san wanda yake zagin ba, mai shi na tankaho yana son annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanne ya wuce an zo ma ana zagi Allah da ya hace mu, kuma ba America suke yi ba, ba France suke yi ba, ba wani John yake ba, wanda yake da'awa shi wai musulunci yake yi, zagi Allah. To irin waɗannan da ficinan iyali da ficinan ‘ya'ya da ficinan hukuman yanda ake ta fama da rayuwar talauci da abubuwa, ba yanda za a yi mutum gamsu ta ringa zama wajen da ake ce Allah ya ce manzo Allah ya ce don samu kankar zuciyarsa. Amma ka fama da talauci, ka fama da bala'in wahala, kuma baka samu yarda Allah ba, za ka sha wahala. Allah ba zai fasa ba. Jama'a saboda haka in ka je kasuwa ka yi hayaniya awa 8, ka zo ka yi zikiri. Duk mutum da ya zauna a nan ba abin da ya kawo shi a nan, shi ya yi sallar magrib ina jira isha, mala'iku suna masa addu'a, shi da alwalansa ya karya ko niyan da ya shigo la'alla ya zo ne sata takalmi ko ya saba ma Allah, to baya cikin mu. Amma mutum da ya zo ne ji karatu ya zauna ina ji ya yi shiru, to mala'iku suna masa addu'a uku: Allah ka yafe masa, Allah ka ɗauka masa, Allah ka gafarta masa. Wannan shine abin da ya saura mana. Allah ya samu dace. Imam Abu Dawud yake ce haddasana Musaddad ibn Musarhad kenan, ya ce haddasana Yahya an Ubaidillah, ya ce haddasani Nafi' an Abdullah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sanadin yana daga cikin sanadin ruba'iya tsakanin Abu Dawud da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce mutane uku ba ko huɗu. Sanadin da suke da sabta kenan. Bayan malaminsa na farko, malaminsa na biyu, malaminsa na uku, na huɗu, biyar shi sahabi. To hadisin bai sau bai yana da ma'ana. Yake cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala as-sam'u wat-ta'atu ala mar'i muslim fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyah, fa iza umira bi ma'siyati fala sam'a wala ta'ata. Wannan hadisin Buhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi. Me yake nufi haka? Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mumin ya kamata ya zama sam, ana bashi umarni, shugabanni suna bashi umarni na bin Allah, to i ƙoƙari sallama ba gyaya. In shugabanninku sun ce da ku ku yi abun da zaman lafiya, ku yi abun da zai kawo arziki, ku yi abun da zai kawo lafiya kasa, ku yi abun da zai kawo ci gaba da kasa, ku yi abun da zai kawo donkon zaman lafiya, to ku bi su. Duk Tsarin da hukuma ya kawo bai ci karo da Kur'ani ba, bai ci karo da suna manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Tsari ne kamar yadda aka yi wannan alama na an ɗauko dan sanda ya tsaya, ya zo ya ce ka saya, to ka saya. Ya ce wannan su wuce wuce. An zo an ce ga magunguna wanda malaria gwamnati ya ce a je a yi, kai ma umarni aka zo ka je in ba sabo Allah ciki. Duk abin da gwamnati ya ce a yi na kawo lafiya kasa da zaman lafiya kasa da ci gaba kasa, to dole ne a bi shi. Don kaki kai ma ka zo wani ma zai gan kai ma abin da kake yi ba daidai ba ne, sha koma rayuwar dabbobi. Kar siyasa ya hana ku bin umarnin shugabanni. Mun sun ba ku umarni na zaman lafiya, sun ba ku umarni na ci gaba, sun ba ku umarni neman ilimi, sun ba ku umarni na abubuwa, ka tsaya nan kai maka yi biyayya. Umarnin waye ne? Daga Allah da manzansa ne. Ya ce a sam'u ji abi wa ta'atu da ta'a a yi shi. Alamar ya wajiba kan musulmi fi ma a habba, abin da baka so ya abin da kake so aka baka umarni ka yi shi. Wakare hada abin da ranka baya so shi ma ka bi. Karka ce don abin da kake so shi za a yi. Jama'a ba ƙaramin kuskure ba ne musulmi dan musulmi haurajiyo ita zagi shugabanni. Wannan ba ƙaramin, wannan akida ne na bature, akida ne na 'yan zaman barkatai. Amma musulmin kirki bai kamata ko shugabanka arne ne aka shugabanta da ka a darura, in bai sa ka bota ma gunki ba, ya ce ku da zai kawo kasan zaman lafiya, ka bi shi domin ka samu zaman lafiya. Amma ba shi za ka bi ba, umarnin da ya bi na kirki shi za ka bi. Na ga Ikrima yana kallo na, ya za a bi arne kasan nan moku zato mutaradi hatu muke an hadu ne wake da shinkafa. Shi kana nan burburbushi an sa arne shine shugabanka, dukiya annansa yake, asibiti annansa yake, zaman lafiya annansa yake, sojoji suna nan ke yake. Aikin da kake zuwa gwamnati sa annu su suke yi. Kana da wani kasa ina zaka je? Shi ya ce ga yadda za ku yi ku kawo zaman lafiya. Kika ce ba za ka bi ba, baka da wannan iko. In ya umarce ka na sharri shi ne ba za a yi ba. Shi ku tambaye ni dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina Makka, ina kira zuwa ga Allah. Lokacin Makka suna da shugabanni da suke abubuwa na zaman lafiya. Gina Kaba da aka yi, gina Kaba ai ba ƙarƙashin ajini ba ne, a ƙarƙashin umarnin Qurayshawa ne. Manzo Allah ya bi su har suka zo suka ba da umarni, shi ya dace da shi, shi ya yi umarnin. Manzala bai ce tun da na zo da tauhidi waɗannan maguzan ba ruwa na da su, zama ne kawo su. Amma da shirci kowane musulmi ne Allah ya sa ƙarƙashin Kaba aka haife shi, shi ya zo ya sa maka doka ba Allah ba, nan ne ba za ka sauran shi. Ku fahimci wannan abu. Dalili na biyu, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da Najashi, ya ce da sahabai lokacin da ake takura su a birnin Makka, ya ce ku je ƙasar Najashi. Ya ce sarki na can amma ba musulmi ba na, amma akwai adalci, ku je ku masa biyayya ku bi shi. Najashi arne ne mutafaka alaihi. Sheje suna ƙarƙashin sa, ina ba su umarni suna yi kafin zai musulunta. In dai mutum ya ka samu kanka ƙarƙashin wani ba musulmi ba, to ina ba da umarni da na ci gaba da kasa, da abin da zai kawo zaman lafiya, da abin da zai kawo bota ma ubangijinka, to ba wanda ya ce ka yi tawaye kafin ka an yi wannan. Na fara kuna gane wannan. Ko musulmi ne kuma aka durkusa aka haife shi ka ba, shi ya zo yana baka umarni ba na Allah ba, kawo da shi. Wannan shine abin. Har yanzu na gan ba ku gamsu ba. In ba ku gamsu aiki ce yake guduna wannan. Ba yanda za a yi in kuna kasa abin da aka shara hana, kar ka yi biyayya makauniya akan saba ma Allah. Wannan ne babu. Ko ga musulmi ga arne, in za a zaɓa duk lalacewa musulmi ba Lalacin waye kai da ba iya gane annu dama da agu ba. To shi ya fi arne. Ku yi setinsa, saboda ina sallah yana da imani. Yake cewa asamu wa ta'a ala mar'i muslim fi ma ahabba, abinda kake so wa kara da abinda baka so ka yi biyayya shi, amma da shirci malam yu'mar bi ma'asiya, ba umarce a yi ma'asiya ba, an ore shi ka yi ma'asiya ba za a yi shi ba. Fa iza umira bi ma'asiya ce ai umarni ai ma'asiya, fala sam'a wala ta'ata, ba bi ba biyayya kowa ya shi. Ba dalilin da kama mutum biyayya, shi shugaba ne in maku biyayya na saba ma Allah, wannan ba za ka bi shi ba, ila iyaka su kashe ka, ba ma sam'a. Shi sa Imam Ahmad Allah ya rahamce shi, lokacin da 'yan bid'a Mu'tazila suka tara gindi shugabanni, shi suka ziga wawaye a cikin gari, shi suka gyawo ayoyi ati'ullah wa ati'ur rasul wa ul amr min. An gan Imam Ahmad ya saba shugabanni, sun ce an tara ulama, an tara shugabanni, an zauna, an kawo na sojoji, an ce Imam Ahmad yi fatawa cewa Kur'ani mahaluki ne, yadda ake durkusa aka yi yaro, Kur'ani ma mahaluki ne, ba kalamun lahi ba ne. Akwai wasu malamai su yi tawili su tafi, akwai wasu malamai su yarda su tafi. Aka kawo Imam Ahmad. Malaman Mu'tazila da malamai munafikai suna gindin halifa, sun ce Imam Ahmad ba kai ka ce abi Allah da manzansa ba, Qur'ani ya fada, kuma kana saba ma shugabanni. An haɗu, an daura masa an kwa kafa, an daura masa baya. In za a tafi da Imam Ahmad ya ce ku san bance don karin yi bayan gida a fusara gaban jama'a. Shi a zane shi, a zane shi, a zane shi, a ce ka ce Qur'ani mahluki ne. Ya ce ba zan iya fada ba. Fadan da za ku yi, ku bani dalilin da zan samu a Qur'ani ko mangar manzan Allah in ce Qur'ani mahluki ne. She malaman su tashi sun ce kai ka kawo a hanya. Gaugawiyun mahaukata sun yarda ce Imam Ahmad ya zama dan tawaye. A daka, a daka a tafi da shi. She da ya kwana 8 in ba ruwan da yake kurwa ba ya ci abinci. A zo da shi a daka, in za a tafi ya ce ku samu fanto don zan iya fusari. Ya ce ba zan iya ba. To wannan jajircewa kan gaskiya shi a saya. Amma mu a yanzu a kan siyasa mutum zai iya fatawa a bashi ₦10 in rushe addini ma baki ɗaya. Wannan shine lalacewa gaya. Kaga mutum yana gyawo aya ji shi don an sai masa keke ko an biya masa zuwa umra. Ai zaka umran din mai zaka sha mamaki a lahira. Kwadai da mutuwan zuciya da son banza da hauka da son girman kai, a zaka dandana kodanka. Ba ce kan ma shugabannin sharri ba, amma kar su ci asaba ma Allah ka bi su. In kana ganin zaka fara ya zama fitina, ka yi munkara zuci, ko ya karanta man ra'a minkum munkaran faligayyiru biyadi. In baka da hannu ka canja shi, ka yi menene ka fada, in ka fada za a kama ka, ka kisha zuci. Amma yanzu neman soki ake yi. In ana fatawa shi ka ga mutum nan da nan ya shugabanni an ce a bi su shugabanni, a bi shugabanni a kan me? Bayan da shugabanni ya ce a buɗe abin da ake barna a bi shi, ko ana barna a ji tsoronsa, a gaya masa. In ba kana gan zai jawo fitina ka masa shurka, yin kare na a zuciyarka. Imam Ahmad ba wanda ya ce kai addu'a na ya saura ƙwaya ɗaya an ce yi zama daidai ko kai na ko shugabanni, ya ce zan ma shugabanni addu'a, zan fifita shugabanni masa addu'a, inda na san Allah zai karɓa, amma ba zan bi su akan sabon Allah ba. Wannan shine addini jama'a. Shugabanni da suka ɗauki hanya na rushe addini ba dalilin zaka bi shi. Duk shugaban da yake kawo barna, sabon Allah da ra'ayin ture, ra'ayin ture kuma na murda addini ne, amma ra'ayin ture na zancen asibiti, mu da su mun haɗu wajen bani Adam. Turai suna da likitoci, Allah ya hada mu ciniki wanda zai kawo ci gaba, ilimi, zaman lafiya, komai za mu iya mu'amala da su. Tun Allah bai taba hana mu cewa za a yi ciniki sha an yi nadi, sha an karanta ayata kursi.
Ka yi da arni, ba wanda ya hana ka. Allah ya haɗa mu insaniya. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana ciniki da mulhidai, yahudu su bi shi bashi. Suna cin harama, mina ciniki shi. Allah soki ne wurin Allah. Ba wanda ya ce kar ka yi mu'amala da arne ko ka yi mu'amala da wani, a yi ciniki, a yi zancen lafiya da allurai da komai a yi. Amma yayin da za a rushe maka jini nan da ba za a yi ba. Wannan shi abin da hadisi ke koya ma jama'a ku gane. Gane hadisi wannan shi ke bambanta mu da wasu akidodi na banza. Haka shara yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 ya Makka, duk abubuwan da aka sara Makka ina tare da su, madama ba saba ma Allah ba. Gina kaban da aka yi shi na ciki, bulon da ake ɗauka da shi na yi, har ana gama kaba ina nan. Dan gama duk abubuwan da ake yi na tare da su. Abin da baya tare sa saba ma Allah, don an je Arafa lokacin su, to ba kure shi baki ɗaya shi sai Muzdalifa. Duk wanda dan Makka ba kure shi sai Muzdalifa, sauran Laraba ce su wuce Arafa. Su jijji da kai da isa cewa su Qurayshawa ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo Arafa shi wuce, ya zo Muzdalifa shi wuce Arafa, shi ya saya da sauran musulmi. Shi a ce kaga Muhammadu ya zama Khamis, ya bi yuyuyu. Ya ce wannan kuma shine haji. Wannan shine rayuwan kana son zaman lafiya. Kar fatoyin shirme su ɗauki hankalinku. Allah ya ce fattakula mastata'tu, ka yi abin da gurgudun da zaka bi, Allah ya samu dace. Wannan hadisin Buhari da Muslim suka rawaito da Tirmidhi da Ibn Majah. Ya ce hadathana Yahya ibn Ma'in da Musaddad ibn Musarhad da Yahya ibn Ma'in. Abu Dawud da ya yi musharaka da su da manyan malamansa su Buhari da Muslim. Ya ce hadathana Abdul Samad ibn Abdul Waris, hadathana Suleiman ibn Mughira, hadathana Humayd ibn Hilal an Bishr ibn Asimi an Uqbat ibn Malik min rahatihi. Uqbat ibn Malik min rahatihi cikin jama'ansa, shi Uqbat ibn Amir cikin danginsa, na fatan gane. Ya rawaito daga mutum a cikin danginsa. Kal ya ce ba a tsada Nabi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, ya ce manzan ya tura mana sariyatan, abin da ayirin tafiya na yaki. Shi Uqbat ibn Malik ya ce fasalahatu rajulan minhu saifan, shi na doki takobi na wakita wani ɗaya daga cikinsu a cikin mutane na, shi na ba kalmar fasalahatu na bashi a taitu rajula, na ba wani mutum minhu a cikin mutane na saifa, na bashi takobi na ci kuje yaƙin. Falamma raja, yayin da wannan mutum ya zo, shi Ukba ya ce da shi kara laura aita ma la manane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tafiyan da muka shugabanta da ke ka tafi, in ka gan zargin da Annabi Muhammad ya mana sallallahu, ka je yaki mun shugabanta da ke, amma ka yi zargi da ka ji zargin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana. Shi manzo Allah ya ce da rundunan yayin da suka zo, ya ce a ajastu, kun kasa, idh ba'astu rajulan minkum, na shugabanta da mutum ɗaya daga cikin ku, falam yamdi al'amri, ya kasa yin umarnin da na bashi, an taj'alu makana, ku canja wurin masa, ku canja wuri kuma wani gurbinsa. Man yamdi al'amri, ku canja ku kawo wanda zai zarci da aiki na, shi ku tube shi. Kuna gane karatu? Ina nuna cewa inda shugaban da ya kauce Allah da manzonsa, in za a iya canja shi ba abin zai faru a canja shi. In kuma za a canja shi zai kawo fitina, ku yankuri har Allah ya kawo lokaci. Shine karatun. Duk shugaban da kuna gan ya kauce hanya, ku musulmi ne yana sa abota magunki ya abin da ya gin dama, to kuna da iko ku canja shi. In ba ku da iko ku ankura ku bi shi, don fitina a fitina to ashad min al-qatl, zai gyawo maku fitina ne. Ga Syria yanzu mutane suna ganin lokaci ya yi su yi canji, amma Dubai da duniya sun yi shiru, duk da cijawan kashe su. An zo a sake bomb, mace mai ciki ta mutu, yaro ta mutu, masu hansa su mutu, an kashe al'umma ba wanda ya damu, an ta zubar da gini al'umma, an kashe su biliyoyi. Me yasa an ce wannan shugaban kawai ake so, sauran al'umma su mutu?
Arnan ne suka mai da Syria strategy. Rasha ya zai doki nasu rabi, America su doki nasu. America suka mana munafinci cewa yi wannan yaƙin shugaban bashi da haƙƙi, amma shiru sun yi gum suna kallon mu. Rasha izo da Iran su zo su kashe mu. Ahli suna shiru. An hada fitina tsakanin Sojiya da Yaman, an hada Bahrain da waye, Libya kuma ana ta duka juna, musulmi kowa ina kare kansa. Arnan Rasha sun zo suna kashe musulmi, Farisa sun zo suna kashe musulmi, an gama da ahli suna a ƙone masallacinsu, a tattake kuraninsu, a ɗauko matansa masu fyaɗe. Ba ku da iko da kun yi kuran-kura. Kun ɗauki abu ne an kashe mutane da za a yi shekara 100 Siriya ba ta dawo inda yake ba. An rushe komai. Ba ku da iko. Haka Libya ne duk Kaddafi na Nana ta zaginsa. Yanzu tun da aka kashe Kaddafi ba zaman lafiya Libya. Duk kayan yaƙin da kuke gana dokuwa ana kashe mu da a daga ci ake kawo mana su. Duk yan fashin kayan ma kun taba gani ana da wani kayan yaki mai tsada daga ci ake kawo mana. Kuma gurfu ne gurfu na Libya, kowane shugaban ƙasashen Larabawa da arna da gurfinsa, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, ana ta kon duk wanda ake kashe su kalma la ilaha illallah su ake ta kashewa. Shi sa in kun gan shugaba ya fi ƙarfin ku to kar ku doki makami, don za ku yi abin da ba za ku iya ba, ku hankura gyarabawa ne. Annabi Musa a ƙarƙashin Fir'auna yake, daga bayan Allah ce hijira ba zai iya ba. In kana gan kasan da ba za ka yi, amma kar ka sokoron fitina za ka kashe ka, kashe yanka, kashe komai, ba abin da zai faru. Kuma jin da kake so baka yi shi ba. Sauraka ba koyaushe ake neman fitina ba jama'a. Ku gode ma Allah a kasan nan ba ƙasashen Larabawa ba ne, shugabannin namu zaka iya gaya masu mangana su ji, zaka iya fada mimbar su ji. Ƙasashen Larabawa abin da muke fada mimbara nan, in ƙasashen Larabawa daga mimbaran za ka yi ka kurkuku. Ai wasa kuke ji. Har yanzu muna da amala kan shugabannin namu, don za ka iya gaya masa abin da kake ba daidai ba ne, ce na ji. To ƙasashen Larabawa ko jin da kayi mangana ma za a ce huzuhu fa guluhu. Har yanzu kuma haila yanzu yan bokun namu suna mana kara, in sai abu ba kirki ba, in ka gaya masa suna ji a jika. To wani wurin ma a ƙasashen Larabawa kana mangana baka yi ba, shan zage ka, zage a jininka. Saboda me? Suna cikin nima ba sani ba. Yanzu suna so su masu koma rayuwar Turai, a yi rawa, a ji daɗi, a yi tsalle-tsalle, a ta ihu, wanda kun yi shekara da kun gaji da shi. Ku kuma kuna neman abin da suke da shi na addini da zaman lafiya, su kuma sun gaji da wannan. Su zo su tambaye ku tafiya sirara, wa yake kallo cica yanzu? Yunwa ma ya sheka, wajen kallo mace ta tafi sirara ma ya damu mana. Wa ya damu da wani sirara yanzu? Yarinya ta buge kama ku tafi, wa ya damu? A nan zaka gan katu bayan katu da mace ana zaɓe ana ihu, wani ya damu ma wani mace tana bayansa. To ƙasashen Laraba ba za a yi haka ba. Mu ana zaɓen a zaɓen ba a yi sama wani katu shi da ki mace ma, kowa katu ne, na ruwan an damu wata mace ne. To ƙasashen Laraba ba yanda za a ga mace ce warma eh eh eh. To ana an gaji da fasadin, an gaji kallana an kalla, nema na an nema, zinan an yi an gaji, ana neman rahama na an nema sutura. Su kuma can sun gaji, suna sama addini ya danne su, suna so fusata a gangwal, a yi ihu da mata, a yi sha'awa ce. Shan shiga wannan gargin da muka shiga kuma ta yanka su, ‘yan fashe zo su yanka su, a zama rashin ba san niman da suke ciki ba. Larabawa ba sani ba, barare bai san niman da suke ciki ba. Wallahi ba niman da ke addinin musulunci. Duk abin da Laraba suke ciki ba san ce, shi sun fita za su gani. Niman shi ne musulunci. Amma tsirara da wannan me? Ai. Kun gashi shekara nawa kenan ake tafiya tsiraran nan? In kana jami'a ma yarinya za ta zo ta buge ka ta wuce. Eh, ba damuwa. In kana mangana mashi an ce eh mana shiru. Lokacin na dawo daga sojiya na sa dogon riga na nakal jama'i. Dogayen rigan da an gama umra ke sa muna kira nakal jama'i. Farin riga. Na zo zan shiga mota, ban da mota mun shiga bus. Shi na gan yarin mace ta zo ta matse ni. Bus zan tafi yin sayi littafi.
Ce shi na tashi wurin ina so shi ta fara zagi na. Eh, mace ne ta haife ka, ya kuke kyaman mata ne? Eh, mu zama da kai mu yi anko. Wai ni na mamaki ma daga gaske take yi. Don me na rena ta? Mu zauna a zauna ita kuma mu zauna a kan meni. Ni na zama ta taimake da rahama ma. Hoto zan ɗauka ne ban san ki ba. Wala an nuna mara to kaga ita ba ta ji ma laifi take. To wannan duk an gan shi. To Laraba ba su sani ba. Shi sa ƙasashen Laraba da suke so ci gaba, a'a, ci gaban da suke so, akwai malami manyan malaman mu a can ƙasashen Larabawan nan, akwai wanda ya ce ci gaba na tukan jirgin sama, ci gaba na likitanci, ci gaba na sojoji, ci gaba na abin da za, akwai wanda ya fatawa ya ce ba shi da kyau. To don me ake zagin su? Ana so na yi fatawa da rawa, fatawa da zina, fatawa da bol, fatawa da cakudawa, shine ci gaban. Amma malaman mu ba su ce a tuka jirgin sama haram ne, ba su ce kere-kere haram ba ne, sun ce bar ci gaba ne ma da noma. Haka malamin suka yi. Amma an gaji da wannan rayuwar, rayuwar dabbanci ake so a koma. Ai muna nan mun gaji. A yanzu a cikin ku wani sabon gari da matan maza su buge duniya, in ba ya sa masha taka wata ma wuce. Sabon gari ko yana gugan wa yake damu akwai mace matarin shi ba fasadin ba ne. To an yi an gaji. She mene?